الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Lahadi, haka ne? 21 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu, kamar yadda aka saba, muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, barka da warhaka, Allah ya karɓi ibadu, amin. Ya ce, malam, wata mata ce zan sayi motar ta, abinda na kiyasin motar naira miliyan 3. Mai motar kuma sai ta tuntuɓi bakanikenta, sai ya ce da ita darajar motar naira miliyan 1. Sai ta ce za ta siyar min miliyan 1. Malam, idan na siya a haka ban zalunce ta ba, kuma ribar halal ta, ma'ana halal ce kenan ko?
Sokoto ne.
Kila ba sakwace ne. To shi mutum shi yake da damar ya sawa kayansa farashi, kuma mutum akan kayansa yana da cikakken iko a musulunci. Idan mata ta yi ɗauki na baka, ai shi kenan. Da haka Allah ya sauƙaƙa ma, kai kuma kana neman ka tsananta wa kanka. Inda aka samu matsalar daga Sakkwata yake.
Na shiru ne.
Bai san kasuwanci ba, da daga Kano kake ba za ka yi wannan tambayar ba. To da haka ka zo Kano mu koya maka kasuwanci. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, Allah ya ƙara jan gora, amin. Ya ce, malam, menene fidda kai? Tambaya ta farko kenan. To sannan suwa fidda kai ta faɗa kansu? Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku, sannan yaushe ake yin ta? Tambaya ta huɗu, mutum ne ya zo ya tarar da liman zai ɗago daga ruku'i, amma mamu ba su riga sun ɗago ba, to in ya bi su suka ɗago tare ya samu raka'a? To tambayar ka ta farko, menene fidda kai? Fidda kai da Hausa kenan ita ce zakatul fitri, zakar da ake yi a ƙarshen azumi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tuhratul lisa'im min al-lagwi war-rafath wa tu'matan lis-sa'imin. Hikimar yinta dan a tsarkake mai azumi daga kurakuran da yayi a cikin azumi, kuma dan a ciyar da miskinai, musamman ranar sallah ya zama a cikin al'ummar musulmi babu masu bara a wannan ranar. Mutum duk yadda ya kai sunansa mutum, duk ƙoƙarinka duk ƙwazonka, Allah ya yi ka na za ka yi laifi, wani ka sani wani baka sani ba. Wannan tafiya da aka ɗauko ta azumin watan Ramadana tun daga farkon wata zuwa ƙarshe, ba za a rasa wasu laifuffuka da aka yi ba, wasu da gangan, wasu da rashin sani, wasu da mantuwa, wasu kuma da gajiyawa irin ta ɗan adam. To wannan yasa a shari'ar musulunci a ƙarshen azumi aka wajabta zakkar fidda kai. Bahaushe ko dai ya ce da ita zakkar kono, ko ya ce da ita zakkar fidda kai. To kalmar fidda kai tana nufin ma'ana ka kuɓutar da kanka daga wasu laifuffuka da suka biyo ibadarka ta azumi, wanda inda waɗannan laifuffukan to azuminka ba zai samu karɓuwa ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya azumi ba a shigar masa da ladan azumin cikin fayil ɗinsa, akan rataye azumin a sama har sai ya yi wannan zakar da kai. Idan ya yi zakar da kai, to sai a ɗauki wannan ladan azumin nasa, kurakuran a ciccire.
A gyara, a yi editing, sai a shigar masa cikin fayil ɗinsa. Wannan shine ma'anar zakar da kai kamar yadda ka tambaya. Tambaya ta biyu, suwa zakar da kai ta faɗa kansu? Zakar da kai ta faɗa akan dukkanin musulmi, namiji ko mace, ɗa ko bawa, in dai musulmi ne, ba dole sai mai azumin ba. Ko jariri aka haife shi ana azumin ƙarshe, ranar azumin ƙarshe kafin rana ta faɗi aka yi maka haihuwa, to wannan jaririn sai kai masa zakar da kai. Da haka ba sharaɗi ba ne sai mai azumi, har wanda baya azumi ana fitar masa, amma amfaninta ga iya shi mai azumin ne, shi mai azumin shi take wa amfani, amma kuma duk wanda suke ƙarƙashin kulawarka za ka fitar musu. Duk mutumin da kai kake ciyar da shi, to kai kake masa zakar da kai. Ƙa'ida kenan, in dai kai kake ci da mutum, to kai za ka yi masa zakar da kai. To sannan ko yana azumi ko baya azumi, wannan zakar da kan tasa tana wuyanka. To sannan wane iya dama mutum yake samu ya zama zakar da kai tana kansa? In dai kana da abincin da zaka ci na wuni da ƙariya a kai, ɗoriya a kai, to zaka yi. Amma idan ya zama iya abincin da zaka ci a wuni ɗaya kake da shi, to babu zakar da kai a kanka, ta sauka. Amma duk mutumin da yake da abincin da ya fi na wuni ɗaya, to sai ya yi zakar da kai. Ko da iya abincin wuni ɗayan da ya ƙaru, ko abin da ya ƙaru akan abincin wuni ɗayan, iya na wanda za ka fitarwa da mutum ɗaya ne, to sai ka fitar. Yanzu misali mu ɗauka cewa mutum 10 ne a ƙarƙashinka, to kana da abincin da za ku ci na wuni ɗaya da kuma gwargwadon abin da za ka iya fitarwa da mutum ɗaya tak, to sai ka fitarwa mutum ɗayan, shi kenan, sauran an ban maka. To sannan me ake fitarwa? Ana fitar da mudin nabi guda 4. In aka ce mudin nabi, ma'ana mudin da annabi yake amfani da shi lokacin yana raye, shine kalmar mudin nabi, kwanan awon annabi. To shi kuma kawo kwanan awon annabi, idan ka samu gwangwani ko kwanan da aka ƙiyasta aka fitar, shi kenan. In baka samu ba, cikin tafin hannu ne haka, mutum ya haɗa tafin hannunsa guda biyu haka, mutumin da ba mai girman halitta sosai ba, ba kuma wada mai takurarriyar halitta ba, matsakaicin mutum, to cikin tafin hannu haka na abinci ɗaya shine mudin nabi. To irinsa guda 4 ake zubawa, shine a madadin mutum ɗaya a zakafin da kai. Kowanne za a fitar masa da mudin nabi guda 4, shine sa'i a madadin mutum ɗaya. Da haka kwanan awon mu kenan na Kano, amma girgijinsa ba tare da an cika ya yi tsiri ba, fafaki girgiji a shafe sama, an gane ko? Ba irin mudu na mutanen Kaduna ko mutanen Bauchi ba, su ƙaramin kwanan sha suke awo da shi, mu kuma babban kwanan sha muke awo da shi. To babban kwanan sha in aka cika aka shafe saman, to wannan shi yake daidai da sa'i, mudin nabi 4 kenan. To shi ake fitarwa da duk mutum ɗaya zakar da kai. Sannan ana fitarwa ne daga mafi yawan abincin da mutane suke ci a garinsu. Mafi yawan abincin da mutane suke ci a garinsu. Lokacin da annabi ya rayu a Makka da Madina, abincin da mutane suka fi ci dabino ne, sai alkama, sai cikui. To da haka duk waɗannan su ake fitarwa a lokacin. To amma ko su yanzu dabino baya daga cikin mafi rinjayen abincinsu. Da haka za ka ga suna fitar da garin alkama ne, suna fitar da shinkafa da sauransu. To da haka kai ma mafi yawan abincin da ake ci a garinku, to da shi ake fidda kai, banda abincin da ba kowa yake ci ba. Wannan shine dai takaitaccen bayani game da zakar fidda kai. Sannan lokacin da ake fitar da ita, ana fara fitar da ita sallah sauran kwana 2. Ranar da aka kai azumi 28, to daga rana ake fara fitar da ita. Kuma ƙarshen lokacin fitar da ita shine ranar idi da safe, kar ka bari a sako. Da ka bari an sako daga masallacin idi, to ko kai ba kai ba, lokacin ta ya ƙare. Amma kana iya fara yin ta kafin sallah da kwana 1 da kwana 2, 28 ga Ramadan ana iya farawa, 29 ana iya farawa. Idan za a yi azumi 30 ma har 30 ana iya farawa. Ƙololuwarta shine a kai safiyar ranar idin ƙaramar sallah, shi kuma kafin a je masallaci sai kai maza maza kaga ka fitar.
Allah ya sa mu dace. To sannan sai ya ce tambayarsa ta huɗu, mutum ne ya zo ya tarar liman ya ɗago daga ruku'u amma mamun su ba su ɗago ba. To idan ya bi su mamun sai suka ɗago tare, ya samu raka'a bai samu ba? Ai ba mamu aka ce ka bi ba, wa aka ce ka bi? Liman. Su ma dan ba su san ya ɗago ba ne kila yasa ba su ɗago ba, ko kuma sun jira ya gama ɗagowa. To kai kwa tunda kana tsaye ka ga ya ɗago, ai magana ta ƙare. Da haka wannan raka'ar dai baka samu ba, sai dai kuma ka bi abin da ka samu, sauran kuma sai ka cika. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya ƙara lafiya kuma ya rufe asiri. To amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya kuma ya rufe asirin mu baki ɗaya. Yace malam, kamar yadda kai magana akan ba a rama ma mamaci azumi sai dai a ciyar, eh, in dai azumin Ramadana ne ba. Sai ce idan mutum ya fara yin azumin ramuwa ga mamaci sai daga baya ya san cewa ba ramawa za a yi ba sai dai ciyarwa, mutum zai iya ci gaba da ciyarwa na sauran ramuwar ko sai ya ciyar duk da na farkon da ya yi kafin ya san ba a yi? Eh, dole sai ya yi, domin abin da ka fara yi ɗin na ramuwar a madadin ciyarwar ka yi shi ne bisa ga jahilci, shi kuma jahilci ba uzuri ba ne a shari'a. Domin abin da Allah ya ce shine na farko ka nemi ilimi kan kai aiki, to kai kuma sai ka fara aiki ba ka nemi ilimi ba, baka da uzuri. Da haka dole sai ka dawo ka ciyar, ba wai ka rama ba, tun da ramuwar ba ita aka dora maka ba. Don wannan ramuwar in ka yi ta kamar baka yi ba ne ba ma, babu ita kwata-kwata. An gane ko? Domin duk abin da shari'a bata ce a yi ba, to in ka yi da kai da wanda bai ba duk ɗaya, ba ta san ma da kayi ba. To da haka dole sai ka dawo ka ciyar. Kuma ciyarwar ba a ce dole sai ka yi lokaci guda ba, ballantana ka sha wahala. In duk rana ɗaya mutum ɗaya kake ciyarwa yayi, in duk wata ɗaya ɗaya ne ma kake samun damar ka ciyar da mutum ɗaya, shikenan. Yadda ba a ce dole ramuwar azumi sai ka yi su a jere ba, to haka ciyarwar ma ba a ce dole sai ka yi ta a jere ba. Ka yi gwargwadon yadda ka samu iko, kuma gwargwadon yadda ba zai gagare ka ba. To sannan ya ce a yi mana bayanin yadda ake ciyarwa. Ana ciyarwa ne lokaci guda, kuma dafaffen abinci ake bayarwa. Sahabban annabi dafaffen abinci suke bayarwa, ba kamar yadda wasu malamai suka ce za a ba da ɗanye a ba da kuɗin cefane ba. Saboda idan ka ba mutum ɗanye ka ba shi kuɗin cefane, na farko dai kalmar ciyarwar ba ta fito fili ba. In ya je ya siyar fa, kaga ita kalmar ciyarwa ciyarwa ana son yayi ne kenan ya ci, to sai ka ba shi ya siyar, bai ci ba, ciyarwa aka ce. Ko da yake shi dai ka ba shi ya siyar dan ganin ja masa, amma dai shari'a ta ta ka ciyar. To sannan mutumin da ka ba shi ɗanye baka ciyar da shi ba, ka haɗa shi da aiki ne ya je ya dafa ya ci da kansa. Amma mutumin da ka dafa ka ba shi abinci haɗaɗɗe ya ci, to ya fi amsa kalmar ciyarwa sama da wanda ka ba shi ɗanye ka ce ya je ya sarrafa da kansa. To sannan lokacin da ka ba shi ɗanye, ɗanyen nan zai iya yiwa ma ya fi ƙarfin cikinsa. In ya fi ƙarfin cikinsa, falillahi alhamdu, faman tabawwa'a khairan fa huwa khairul la. Ka ƙara masa sai ka iya samun ƙarin lada. Amma dai iya abin da aka ɗora maka shine ka ciyar da shi gwargwadon abin da zai ci a lokaci ɗaya ya ƙoshi, wanda kuma hakan ba a ganewa a ɗanye sai a ne sai a dafaffe. A ɗanyen abinci mutum ba ya iya gane me zai ishe shi, amma a dafaffen abinci a nan ake gane abin da zai ishi mutum. Yanzu mutum duk yadda yake, kila sai dai ƙwararrun mata, ba zai san shinkafa gwangwani nawa take isarsa ba, amma ya san in an zubo masa abinci a plate, to da ya kalla ya san wannan daidai cikinsa ne zai iya isarsa. To a nan ne zai ce maka ya isa, ko a nan ne in ya ci zai rage ka gane lallai ya ƙoshin. To da haka dai mu koma zuwa ga asali, abin da sahabbai suke yi shine dafaffen abinci suke dafawa su nemi mabukata su ba su su ci. In suka ci suka ƙoshi, to shikenan sun gama ramuwar azumin su. Idan azumi 10 ake bin ka, sai ka ba mutum 10 suka ci suka ƙoshi, to ka biya.
Idan azumi biyu ne ka ba mutum biyu suka ci suka ƙoshi, ka biya. In ma ɗaya ne, ka biya, gwargwadon adadin azumin, gwargwadon adadin mutanen. To sannan asali shine mutum ya dafa lokaci guda ya bayar. Ana bin ka azumi 10 kuma ciyarwa za ka yi, ko ana bin mahaifinka azumi 10 ya rasu, ciyar masa za ka yi, sai ka tara mutum 10 sai ka kawo musu abinci, kowa ya ci ya ƙoshi na lokaci guda, shikenan ka gama. To amma idan ba za ka iya ciyar da mutum 10 a lokaci ɗaya ba, shari'a ta baka damar ka kakkasa. Za ka iya ɗaukar yau ka ciyar da mutum ɗaya, gobe, jibi, gata. Kuma zai iya yiwa duk mutum ɗaya ka ciyar amma sau 10 ya yi. Zai iya yiwa mutane ne daban-daban, mutum 10 ka ciyar da su lokaci ɗaya, in dai su 10 sun ci a madadin azumi 10 ya yi. Sannan kamar yadda na faɗa, ciyarwar ta lokaci ɗaya ce, ba wai ka ciyar da shi da safe da rana da daddare ba, a'a. In da safe ka ciyar da shi abincin safe ya ci ya ƙoshi, shi kenan a madadin azumi ɗaya. Da rana ma ka sake ciyar da shi a madadin azumi biyu, da yamma ka ciyar da shi a madadin azumi uku, ciyarwa uku, azumi uku. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam, ni ne hukuncin a menene hukuncin mutum musulmi yana rungumar mace kirista ba tasa ba? Yau ko musulma ya runguma ba tasa ba, ba laifi ba? Me ne keɓancewa kirista? Ai a maganar zina ba maganar musulma da kirista. Duk macen da kai zina da ita sunanka kayi zina kuma ka aikata laifi. In musulma ce ma haka ne, in ma kirista ce ma haka ne, in ma ba ma gujiya ce haka ne. Inda bambancin yake shine idan mata aure ce laifin daban, mata auren ma in ta makoci ce laifin daban, in makocin ma ɗan uwa ne laifin daban, in makocin yana gari laifin daban, in yayi tafiya laifin daban, wace iriyar tafiya ce laifin daban. Wannan shine kawai. Amma dai duk zina zina ce, duk zina laifi ce, sai dai mataki mataki kamar yadda muka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bambanta matakai na zina da laifuffukan zina. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani zunubi ne yafi girma? Sai manzo Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Na farko ka sanya wa Allah kishiya alhalin ka san shi ya halicce ka, ma'ana shirka kenan. Ubangiji ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Na biyu an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka dan tsoron talauci. Family planning ake yi, dakatar da haihuwa aka yi duk dan tsoron talauci, wannan kamar kashe ɗa ne. Su mutanen da kashewa suke kiri da muzu sai an yi haihuwar su je su binne. Amma mu mutanen yanzu an ci gaba, ci gaba na mai haƙa rijiya, ɗan yana ciki ake ba shi ƙwaya ya sha ya mutu ko makamancin haka, ko a zubar da cikin ta wasu hanyoyi na zamani da suka zo. To in dai manufar ita ce tsoron talauci, tsoron kuncin rayuwa, to duk abin ɗaya ne. Wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Ubangiji madaukakin sarki ce a hirkar ku kashe 'ya'yanku dan tsoron talauci, mu muke azarta su da ku, kuma ku sani kashe sun ba ƙaramin laifi ba ne ba. Yana cikin hisabin da Allah zai yi tsakanin iyaye da 'ya'ya a lahira, irin waɗannan 'ya'yan da aka kakkashe ranar lahira Allah zai tashe su ya haɗa su da iyayen ya tambaye su bi ayyi dhanbin qutilat, me kuka yi musu suka kashe ku? Da haka idan wata larura ce ta rashin lafiya ko larura ce ta tarbiyya, to ana iya dakatar da haihuwa don ita. Amma kawai maganar talauci, musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda shi Allah dukkan wani ɗan adam tun kan ya halicce shi ya tsara masa arzikinsa kuma ya tsara masa me zai samu. Da yawa daga cikin iyaye ‘ya'yansu ma su ne sanadiyyar arzikinsu. Shi yasa mutanen da suka fahimci wannan sai suka fuskanci Allah da kyakkyawan niyya, suka yadda ɗa arziki ne, kuma ‘ya'yan sai suka zame musu arzikin. Idan ka koma baya a tarihi, yanzu ne saboda zuciya ta mutu, mutane sun bar gaskiya sun koma gangan, sun daina rayuwa akan gaske sun koma rayuwar ƙarya. Amma a da yawan ‘ya'yanka yawan arzikinka, girman gonanka yawan ‘ya'yanka, kuma wannan noman shine me? Shine tushen arziki. A da Ku koma duk ƙasashenmu na asali na arewacin Najeriya, za ku ga a da idan kana da yawan 'ya'ya kai ake wa sarauta. Shi yasa ba za ka samu sarki da mace ɗaya ba a da a ƙasar Hausa. Sarakuna masu mata huɗu ne har da ƙwarƙwarori, don a tara 'ya'ya, domin 'ya'yan arziki ne, don watan wata rana a 'ya'yanka wani zai yi sarki. Kuma ko mai unguwa aka zo za a yi, sai a kalli waye ya fi yawan 'ya'ya, shi za a yi mai unguwa. Saboda ba ana buƙatar security ba, to yawan 'ya'yanka security ka ne. Ko a banza wani ba zai zo ya zage ka ba, don ya san kana da ƙarti 10 'ya'ya a zaune. In ka ce kallon banza ya ma, in suka tashi sai su ba shi kashi. To da haka a irin wancan lokaci rayuwa ta yi albarka, an samu arziki na gaske ba na gangan irin yanzu ba. To da haka dai Allah subhanahu wata'ala bai yadda ba da ka hana ɗanka zuwa duniya wai don tsoron kada ya zo ka rasa yadda za ka ɗau nauyinsa, rayuwa ta yi wahala kaza. Kai da ana kashewa da ka zo, da ana dakatarwa kai da ka zo. Kuma wani za ka ga ɗan da ka so ka dakatar ɗin, in Allah bai ƙaddara dakatarwa ba sai ya zo, kuma sai ka dawo kana murna da zuwansa. In ya zama wani mai arziki, ya zama wani, kuma ka zo kana Allah sarki. Da za ka gaya masa ya san da ka yi attempting ɗin kashe shi, Allah ya kuɓutar da shi, da ba ku zauna lafiya ba. To da ka dai wannan manufar musulunci bai yadda da a dakatar da haihuwa don ita ba. A musulunci akwai tazara haihuwa, akwai bambanci tsakanin dakatar da haihuwa da tazara haihuwa. Tazara haihuwa wannan kaulan wahidan a musulunci halacce. Kada mata ya zama suna haihuwa a kufai a kufai, kusa kusa. Sahabbai sun ce mun kasance muna azalo, shine idan mutum yana saduwa da matarsa, in maniyin ya zo zai zuba cikin jikinta, sai ya fitar da azzakarin ya zubar a waje. Suka ce muna yin haka ne dan kar matan mu su samu ciki a kusa kusa. Kuma muka zo muka gaya wa annabi, lokacin qur'ani ma yana sauka, dan da laifi ne ko annabi bai sani ba, shi Allah ya sani, zai saukar da wahayi ya ce ai mana faɗa. Shine Jabir ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu, mun kasance muna azalo kuma qur'ani yana sauka. Sai ce law kana shay'an yunha anhu lanahana anhu alquran, da abu ne wanda yake mara kyau da qur'ani ya ce mu daina yi. To amma kawai da muka zo muka gaya wa annabi, ka ji yadda muke yi fa dan mu samu tazarar haihuwa. Sai manzo Allah ya ce lima yaf'alu ahadukum dhalik, to dan me kuke haka? Sai suka ce muka gaya masa dalilin, ba wai mu haihuwa ce ba ma so ba, a'a muna so ne a rinka samun tazara saboda matan su rinka samun cikakkiyar lafiya, su kuma yaran su rinka samun cikakkiyar kulawa. Sai manzo Allah ya ce ma min nafsin makhluqa illa Allah khaliquha. Bai hana ba, sai ce to ko ma dai me za ku yi, shi Allah in yayi nufin halitta ba ku isa ku hana shi ba. Duk yadda za ka yi janye jikinka, in Allah ya kaddara za ka matarka za ta haihu sai ta haihu. Kamar yadda yanzu za ka ga mata su je su yi tashan ƙwayoyi, su yi tashan ƙwayoyi. Wani ɗan idan Allah ya so ya nuna mu'ujiza sai a haifo shi, sai ya taho da ƙwayoyin a hannu ya dawo miki da kayan ki, hazihi bida'atukum ruddat ilaykum. Akwai mata wani attajiri take bani labari wata rana, tace malam na ga abun mamaki. Tace ni da wata ƙawata muke shan magungunan tazara haihuwa, to amma duk da haka Allah ya kaddara cikin ya shiga, sai muka je muna awo, muna antenatal. Tace cikin hikimar Allah muka haihu tare. Tace to ita abokiyar tawa, ƙawartawa, ta fi ni zaƙewa, ta fi ni damuwa. Tace wallahi cikin hikimar Allah tana haihuwa likitoci suka ce kuma yanzu akwai ciki a jikinta, ma'ana yanzu har da carry over aka biyo ta da shi, sai ta yi carry over. Allah ya kaddara a wannan shekarar ƴaƴa biyu za ta haifa, da haka sai ita kuma take takurewa ta haifi ɗaya, to shi kuma ya tabbatar da sai ya ba ta biyun, da haka dole sai ta ɗauka. Da sannan galibi wani lokaci in ka ga mace tana ita ba za ta haihu ba, ita ba za ta haihu, matar talaka ce. Matan masu kuɗi har yanzu rigima ake da su a haihuwa, rigima ake da su saboda gado, musamman tana da kishiyoyi. Akwai wani Alhaji mutumin Kano ne, muka yi aikin hajji da shi. To muna zaman Mina ana hira haka kwana biyu an yi aikin hajji an gaji, sai yake bani labari na abin da ya gani tattare da matarsa, abin ya bashi tausayi. Kun san mata wani lokaci suna da wani kauɗi, wai soyayya ce, sai a ce wai in mace za ta haihu wai namiji ya shigo ɗakin ya gani. Haihuwa ba aikin maza ba ce ba, kamar yadda shi ma ba zai ja ki kasuwa ya ce ki je ki ga yadda ake tayawa yake sallamawa ba, ke ma ki haihu kayan ki, kowa Allah ya aje masa aikinsa. To amma wani lokaci mata saboda kauɗi sai a ce wai sai ya zo ya gani, wai soyayya ce. To kawai matarsa ta irin wannan Haƙiƙancewar cewa wai sai ya zo ɗakin da take lewo. Ya ce a gabana malam ta haihu, da babata da babarta da ni muna gani, tana ihu tana kuka tana baban wane ka yafe min. Ya ce wallahi malam na ɗauka mutuwa za ta yi. To shi kuma tun da ya ga wannan wahalar da ta sha sai ya ci alwashin ba za ta sake haihuwa ba. To shi ko akwai ashe ya kwanto mata ruwa, ita kuma haihuwar take so, yana da kuɗi. To Allah cikin hikimarsa lokacin ni ya bani wannan labarin muna aikin haji, to ita kuma matar ɗaliban mu ce a makaranta. Da ya dawo aikin haji ashe sai rigima ta kauri, sai ta zo ta same ni ta ce malam tambaya na zo da ita. Na ce to mece ce tambayar ki? Yanzu ya halatta mutum yana da hali da komai ya ce matarsa ba za ta haihu ba? Na ce a bai halatta ba. Ta yi dai kwane kwananta duk ta gama kwane kwananta tana so ta ban labarin, ta ce kuma mijin nawa fa ka san shi. Na ce to waye shi? Sai ta gaya mun tana so a yi mata fatawa kuma a rarrashe shi ya yarda ta ci gaba da haihuwa. To ni kuma hikimar Allah shi ya bani labarin dalilin. To amma ban gaya mata cewa to ai mijinki ya ce mun kaza kaza ba, dan shiru. Na ce to ba komai ba komai. To kaga ita ce ta zo ta jefa kanta a rigima. Me ya kai ki sai kin ja shi ɗakin naƙuda? Shi namiji ba ruwansa da naƙuda, Allah bai ɗora masa ba. Shi dai in ya tanadan miki rago naƙudarsa kenan, ya je duk bala'in da za a iya nemo kuɗin rago, shi ma yana naƙudarsa. Ya nemo miki abinci, naƙudan maza kenan, ya nemo miki kaza, ya kula miki da tarbiyyar 'ya'yan, ya sa miki su a makaranta, ke ma ya kula da cinki da shanki da tufafinki. Wannan naƙudan mu kenan. Ku kun ji daɗi sai shekara 2 kuke naƙuda ɗaya, shi namiji kullum a naƙuda yake. To haka nan za ka gani kamar yadda na faɗa, yanzu matarka idan lissafawa take yi, galibin matan masu kuɗi lissafawa suke, idan ta haifi mata biyu to abin da take hararo yanzu idan ka ƙaro aure, amarya da ta haifi ɗaya namiji to an kamo ta, da aka ƙoƙari take sai ta ƙara. Wallahi galibi muna fuskantar irin waɗannan matsalolin na tambayoyi ga mata da waɗannan kyasa-kyasan na mata da mazajensu. In dai ka ga yanzu ana rigimar ba zan haihu ba to gidan talaka ne, amma zan haihu gidan mai kuɗi ne, kuma ƙololuwar lissafi ne na gado. Yanzu a lissafinta idan 'ya'yanta mata biyu wata ta zo ta yi namiji ɗaya ta kere ta, da haka bari ta yi ƙoƙari ko macence ta ƙara ɗaya. Da haka yanzu ta samu shiyar mai namiji ɗaya da kuma rabin shiya. Wannan shine rigimar. Da haka mu ji tsoron Allah, arziki na Allah ne, ‘ya'ya halitta Allah ce, kowane halitta da Allah ya da arzikinsa ya zo duniya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata halitta a doron ƙasa face Allah ne ke da ikon azurta ta. Uba ba shi yake azurta ‘ya'ya ba, ‘ya'ya ba su suke azurta iyaye ba, kowa da arzikinsa yake zuwa. Sai dai Allah yakan sanya sababi da dalili na wasu arziki a hannun wasu daga cikin bayi. Arzikin mace kila ya zamo ta hannun mijinta, arzikin ɗaya kila ya zamo ta hannun ubansu. In Allah ya ga dama sai azurta ɗanka babu kai. Nawa ne ɗan da ya zo duniya maraya, kan haife shi ubansa ya mutu, kuma ya zo ya zama hamshakin mai kuɗi. To shi uban ma bai masa komai ba, in dai na arziki ne ballantana. Nawa ne ɗan da ya zo duniyar sanadiyyar zuwan nasa kuma Allah ya maka buɗi? Wannan yana nan da yawa. Da haka dai shi arziki na Allah ne. Manufar musulunci ta haihuwar ‘ya'ya dan a yi musu tarbiyya, manzo Allah yake dan zan yi alfahari da yawan ku, domin su kuma annabawa idan an je lahira yana daga cikin abin da za su yi competition a tsakaninsu, waye ya fi zuwan wa Allah da mabiya da yawa wanda suka shiryu ta sanadiyarsa. Da haka duk annabin da ya fi mabiya da yawa, al'umma ta shiryu da yawa ta sanadiyarsa, to shi ma yana da wani kamasho, yana da wata daraja a wajen Allah. Da haka shi yasa manzo Allah ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku kuma zan yi tunƙaho da yawan ku a gaban Allah ga sauran annabawa. Kuma malamai suka ce wannan ba zai tabbata kawai da haihuwa ba, sai da tarbiyya. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi tarbiyya da mu ne, da zai yi alfahari da mu ne da tarbiyyar kawai ba da yawan ba. Idan mun zama muna da yawa amma ba mu da tarbiyya, to yawan bai yi amfani ba. Da haka iyaye in an haifi 'ya'ya a bauta wa Allah ta hanyar tsayawa a yi musu tarbiyya. Irin yadda Allah zai tambaye ka akan sallarka, haka zai tambaye ka akan sallar ƴaƴanka. Irin yadda Allah zai tambaye ka akan nagartarka da ayyukanka na alkhairi, haka zai tambaye ka akan tarbiyyar da kai wa ƴaƴanka.
Yadda zai maka tambaya akan azumi, sallah, zakka, haji, haka zai maka tambaya akan hidimar iyalanka. Da haka mu sani dukkanin ɓangarorin guda biyu ibada ce, kuma mu tsaya mu sauke kowanne daga ciki. Wa ma khalfaha wa maw'izatan lil muttaqin. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 67, faɗin Allah madaukakin sarki: wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kuma wannan shine darasin mu na 19 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce rawa Ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito an Ubaidah as-Salmani, daga Ubaida as-Salmani, kala ya ce kana rajulun min bani Isra'il, an yi wani mutum daga cikin banu Isra'ilawa, aqiman, wanda baya haihuwa, bakarare ne, la yuladu lahu, ba a yi masa haihuwa, ma'ana haka Allah ya shi cikin asalin halittarsa shi ba mai haihuwa ba ne. Wa kana lahu malun kathirun, kuma yana da dukiya mai tarin yawa. Wa kana ibn akhihi warithahu, a ƙa'ida wani ɗan ɗan uwansa ne kaɗai zai ci gadonsa idan ya mutu, ko dai ɗan wansa ko ɗan ƙaninsa. To shi wannan ɗan wan nasa ko ɗan ƙanin nasa da ya san shi zai gaje shi, kuma yana Allah Allah ya mutu ya samu kuɗi, kuma ya ga bai mutum ba, kawai wata rana sai ya haura gidansa ya marɗe masa wuya. Faqatalahu, ya kashe shi. Thumma ihtamalahu laylan, sannan ya ɗauko gawarsa cikin dare bayan ya kashe shi. Fa wada'ahu ala babi rajulin minhum, sai ya kawo ƙofar gidan wani mutum wanda bai ji ba bai gani ba dan ya lankaya masa shafi. To bayan ya aje gawar, thumma asbaha yadda ihi, kuma da safe yayi sammako ya zo ƙofar gidan wannan ya tsaya ya fasa ihu, ya ce ga wanda ya kashe masa ɗan uwan ubansa. Kaga ya kashe shi, zai lankaya wani sharri, shi dai manufarsa a ƙarshe in an ƙare makoki a tarkata masa dukiya ya ci gado. Hatta tasallahu, rigima ta kaure a cikin banu Isra'ilawa har sai da suka ɗauko makamai za a gwabza yaƙi. Wa rakiba ba'dhum ala ba'd, wasu suka hawo dawakai za su farma wasu. Faqala zawi ra'ayi minhum wan nuha, sai dattawan cikin su masu hankali da hangen nesa suka ce: alama yaqtulu ba'dukum ba'dan, dan ne shashin ku za su kashe shashi? Wa hadha rasulullahi fikum, alhalin ga annabin Allah a cikin ku Musa, wanda shi annabi ne ane masa wahayi, yana magana da Allah kai tsaye. Ku je ku gaya masa, shi sai ya tambayar muku Allah, Allah ya gaya muku haƙiƙanin wa ya kashe muku dan uwa. Shikenan sai rigimar ta ƙare. Ya fi a ce kawai ku faɗa juna da faɗa na ramuwar gayya, alhalin kuma ba ku da tabbacin waye ya laifi. Fa atau Musa alaihi salam, sai suka zo wajen Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata gare shi. Fa zakaru zalika lahu, sai suka gaya wa Annabi Musa ga abin da ya faru. To wannan shine asalin tarihin wannan kissar da za mu shiga. Da suka zo suka gaya wa Annabi Musa wani ne aka kashe, kuma aka ga gawar a ƙofar gidan wasu, kuma wasu suka ce wa ga wanda suka kashe su, kuma suka ce ba su suka kashe ba. To ya annabin Allah Musa, mun zo jin tambaya wajen ka, ka ba mu amsa ko ka tambaye mana Ubangiji ya fayyace mana waye hakikanin mai laifi, waye kisa. To a ka'ida kamar yadda na faɗa, wannan shine farkon labarin. To da kai tsaye Qur'ani sai ya ce wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha, wannan shine farkon labarin. To amma sai Qur'ani bai fara labarin daga farko ba, sai ya faro shi daga ƙarshe. Domin mu lura da kyau, shi labarin Qur'ani ba fa manufar shine labarin ba, manufar shine darussan da ke cikin labarin. Shi yasa sau da dama Qur'ani sai ya baka labari amma ya faro daga ƙarshen labarin ko ya fara daga tsakiyar labarin. Abin nufi a ina ne ake so ka ɗauki darasi, to nan kawai za a tafi kai tsaye, straight to the point. To da haka asalin ita wannan kissar Qur'ani ya kawo ta amma ba a jere ba, sai ya ɗauko ƙarshenta ya fara da shi, wanda kuma daga can sai ya gaya mana farkonta. Shine malamai suka ce asalin farkonta wa idh qataltum nafsan ne fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. To amma da yake ba nan Allah yake so mu fahimta ba, ba nan saƙon da yake so ya kai mu gare shi yake ba, sai ya ɗauko mana ƙarshen kissar.
To da suka zo suka gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai Annabi Musa shi kuma ya je ya gaya wa Allah, za a yi yaƙi a cikin mutane na saboda an samu gawa an rasa wa ya kashe ta, kuma kowa ya ce bai yarda ba. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce je kaka ce musu ga yadda za a yi a gano wanda ya kisa, ga hanyar da za a yi a investigation. Hanyar shine su je su samu wata saniya su yanka. Idan suka yanka saniyar, kowane ɓangare na jikin saniyar in sun ga dama su ɗauka su daki gawar, gawar za ta tashi, za ta gaya musu wa ya kashe ta, shikenan. To a nan abin da Allah subhanahu wata'ala yake so ya nuna mana shine ikonsa na yadda yake raya matacce a duk lokacin da ya so, kuma dan isa Ubangiji yakan iya raya matacce da matacce, a madadin ma ya raya matacce da me da rayayye, amma sai ya raya matacce da matacce dan uwansa. To wannan shine. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yake wa idh qala Musa liqaumihi, tuna yayin da Annabi Musa ya ce da mutanansa bayan sun zo sun tambaye shi ya gaya musu wane ne wanda ya musu kisan kai, sai Annabi Musa ya ce inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. To Allah ya ce a gaya muku ku je ku yanka saniya, kowace iriyar saniya. Shine ma'anar kalmar baqara. An kawo shi na kira, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqaratan. Allah ya umarce ku ku je ku yanka koma wace iriyar saniya, sawa'an baka, fara, shuɗiya, koriya, ko ma wace kala, sawa'an babba, ƙarama, ko ma wace, ta mace, namiji, ko ma wace, wacce ake kiwo ko wacce ake aiki da ita, ko ma wace. To da sun yanka kowace iriyar saniya a matakin farko da sun gama. To wannan ma yana daga cikin darasin da Allah yake so mu koya. Daman abin da yake so ya nuna mana shine taurin kan Yahudawa. Duk abin da kuka ga Yahudawa sun samu kansu a kai wanda Qur'ani yake faɗa na Allah ya yi fushi da su, Allah ya tsine musu, Allah ya ɗora musu kaza, taurin kansu ya ja musu. Shine malamai suka ce shaddadu fa shaddada Allahu alaihim, tsananta wa kansu suka yi sai Allah ya tsananta musu, domin shi Allah yana mu'amalantar bawa ne yadda bawan ya zo masa. Idan ka zo wa Allah da sauƙin kai to zai tafi da kai da sauƙin kai, amma idan ka nuna kai jan wuya ne to sai Allah ya ƙwanƙwashe ka, sai ya sa ka yi laushi subhanahu wa ta'ala. Da ka tambaya a addini abu ce mai kyau, amma akwai tambayar da ta wuce gona da iri, akwai tambayar da rashin ladabi ce, akwai tambayar da rashin kunya ce, akwai tambayar da neman a ƙure wanda ake tambaya ne. To irin wannan tambayar ita banu Isra'ilawa suka yi, ita Allah yake so ya nuna mana irin ta a addini bai da kyau. Mu karmi irin waɗannan tambayoyin, kada mu kasance kamar Yahuda, kada mu kasance kamar Nasara, ta yadda suke mu'amalantar Allah da mu'amalantar annabawansu da yi musu tambayoyi na ƙure da tambayoyi na ƙaƙani kai. Shi yasa Allah yake am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Kar ku yadda ku tambayi annabinku irin yadda Yahudawa suka rinka tambayar Annabi Musa tun a dace. Yin hakan kafirci ne, duk wanda ya sauya musulunci da kafirci to hakika ya sauya, ya sauka da kan tafarki madaidaici. A wata ayar Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allah jahra فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا الإجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. Yahudawa sun zo sun fara maka miyagun tambayoyi irin yadda suka yi wa Annabi Musa alaihi salamu kafin ka. Sun masa tambayar da ta fita ka kai ta suka yi ba za su yadda kai annabi ba ne sai ka sauko da littafi daga sama, a zubo tsani daga sama su ga ka hau, kafin ka hau su caje ka su tabbatar ba komai a jikinka, in ka tashi saukowa kuma ka sauko da littafi. Wannan kadai shine zai sa su yadda cewa wannan littafin na Allah ne kuma Allah ne ya aiko ka da shi. Amma in baka yi haka ba su ba za su yadda ba. Sai Allah ya ce to kwantar da hankalinka, Musa sun masa tambayar da tafi wannan muni, domin Musa ya je da su Duru Sina inda yake magana da Allah, kuma Allah ya magana kuma sun ji, amma suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu yadda ba Musa sai mun ga Allah ya fito da kansa, sannan mu yadda da cewa shi yayi magana kuma mu yadda kai annabinsa ne kuma mu yadda shi ya aiko ka. To da ka Ubangiji subhanahu wataala a nan ya ce da su ku je ku yanka saniya a sauƙaƙe, amma sai suka ƙi, sai suka bi hanyoyi Na tone-tone wanda Bahaushe ya ce zakara garin tone-tone ya tono wuƙar yanka shi. To irin wannan shine abin da Nasara su ma suka yi a zamanin Annabi Isa. Suka ce hal yastati'u rabbuka ay yunzila alaina ma'idatan minas sama? Isa, Ubangijinka zai iya saukar mana da gidauniyar abinci daga sama mu ci? Wannan kalma ma ka ce wai Allah zai iya, ai rashin kunya ce. Shi Allah akwai abin da ba zai iya ba ne in dai ka yarda Allah ne? Domin inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Da shi sa Annabi Isa ya ce da su ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in dai ku mu'minan gaskiya ne. Yanzu har akwai abin da kuke riya cewa Allah ba zai iya ba? Qalu, sai suka ce nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alaiha min ash-shahidin. So muke yi mu daɗa gamsuwa cewa kai annabin Allah ne, kuma mu ga ga abincin ya zo daga sama, kuma mu ɗanɗana mu ji abincin ne, mu ji testin ɗansa, kuma mu ma mu zama shaidar gani da ido, mu ba wasu labari cewa Isa annabin Allah ne da gaske, kuma Allah nan nasa mai iko ne har yana iya kawo abinci daga sama. To Annabi Isa ko ya tambayi Allah ya ce ya Ubangiji, ga abin da mutane na suka ce in kawo musu, wai sai na kawo musu abinci daga sama su ga kwano ba wanda ya riƙe shi, kawai ya faɗo daga sama, kuma a buɗe a ga nau'ukan abinci na jin daɗi na alfarma, in suka ci to za su yarda cewa ni annabinka ne kuma kai kana da iko. Qala Allah, sai Allah ya ce da Annabi Isa ka gaya musu inni munazziluha alaikum, zan kawo abincin, amma faman yakfur ba'du minkum, duk wanda bayan na kawo abincin ya ɗanɗana kuma ya ce bai yarda ba daga baya, fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. In na tashi azabtar da shi zan masa azabar da ba zan taɓa yi wanda daga cikin mutane ba, domin shi ya gani ya ƙi, ya sani ya take sani. To irin waɗannan tambayoyin su Allah maɗaukin sarki yake so ya hana mu, sai yake so ya kawo mana kissar irin abin da ya faru ga magabatanmu sakamakon irin waɗannan tambayoyin. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan kissar. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ahir kada ku rinka tambayoyi akan abubuwan da in aka gaya muku su ba za ku ji daɗi ba. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum, in ku za ku yi tambaya irin wannan komin nauyinta, in dai lokacin Qur'ani yana sauka to sai an ba ku amsa. Ma'ana irin abin da masu magana suke cewa idan tsoho bai ji nauyi, bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar yin tutsu ya kada tsoho ba. Ma'ana in ku ba ku ji kunyar Allah kun masa tambayoyi na ladabi ba, to Allah fa ba zai ji kunyar ya tona muku asiri ya fasa kwai ba. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cikin sahihinsa, sahabbai da sun fara yi wa annabi irin waɗannan tambayoyi, ai ta tambayoyi, musamman idan annabi ya zo ya zauna aka ga fara'a da sakin fuska, kowa sai ta tambaya, da tambayar da ta dace da ma wadda bata dace ba. Har wata rana wani mutum ya zo gaban annabi ya ce ya ma'aikin Allah, waye babana? Shi kuma asali ana zargin mahaifiyarsa zina ta shigo da cikinsa gidansu, babansa baya haihuwa. To amma a ka'ida ta addini, ko me mace ta je ta yo a waje na ciki ta kawo gida, in mijinta ba shi ya ce baya so ba, to wannan ɗin na gidan ne. Alwaladu lil firash, ɗa namijin mata ne, ko da ta hanyar zina ta samo shi, sai dai in shi ne ya ce bai yadda ba. To an rufa masa asiri, an ci gaba da rayuwa a haka, sai dai ɗan tsaigungumi da ake a bayan fage. Amma kawai wata rana ya zo ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa tambayar kuma a cikin mutane, waye babana? Sai manzo Allah ce babanka shine wane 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 wane, ya tona asiri. To tun daga nan sahabbai suka gane a fuska annabi ya ba da amsar nan ne ba dan yana so ba, dan ya fusata. To shine Sayyidina Umar ya durkusa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan wa na'udhu billahi min al fitan. Ma'ana mun tuba wa Allah, Allah ya huci ranka ya ma'aikin Allah, Allah ya tsare mu daga fitina. To shine Allah ya ta jan kunnen su, kar ku sake irin waɗannan tambayoyi. To daga baya sai suka hau saiti, sai suka daina yin tambayoyin da ba su da amfani. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ji kan sahabban Annabi Muhammad, tambaya guda 12 suka yi masa kacal, kuma Qur'ani ya ba da amsa. Yas'alunaka yas'alunaka a Qur'ani guda 12 ce. Yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka, in ka irga 12 ce. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da ya jawo Allah ya halakar da al'ummomin da suka gabace ku daga ciki akwai yawan yawan tambayoyi marasa amfani.
Da kuma in an ba su amsar, maimakon su yi aiki da ita kuma sai su saba. To da haka wannan yana daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi gagarumi a cikin wannan kissa, kuma yana nuna cewa yin hakan ba daidai ba ne ba. Amma tambaya ƙofar ta buɗe take, amma ta zama da ladabi, ta zama da amfani, ta zama da ƙa'idoji, ta zama da sanin ya kamata. Wata tambayar baka buƙatar ka yi ta a cikin jama'a, ba kowa ake buƙatar ya ji ba, kai kaɗai ta shafa. Ina fata an gane. To da haka dai Ubangiji madaukakin sarki ce wa iz qala Musa liqaumi, tuna yayin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah yana umarta ku da ku je ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce, atattakhiduna huzwa, Musa kuma izgili za ka yi mana, yanzu za ka riƙe mu abin yi wa ba'a. Kalmar huzuwan ko huzu'an ana karantawa bil wawi biduni hamza ko kuma bil wawi ma'al hamza, ko ka ce huzuwan a wata ƙira'a ko ka ce huzu'an, kamar kufuwan da kufu'an, walam yakul lahu kufuwan ahad ko kufu'an ahad a wata ƙira'a, duk ana faɗa da larabci kuma duk ma'anar ɗaya ce. Kalmar huzuwan bi ma'ana mahzuwan bihi, yanzu Musa izgili za ka mana, ma'ana su suka canja ma'anar abin. Sun ce a gaya musu yadda za su gane wa ya kashe musu dan uwa, sai aka ce ga hanyar da za ku bi, kuma sai suka ce ane musu izgili, domin su a tunaninsu a'a, ya mu da aka kashe mana dan uwa muke neman mu samu bayani, kuma za ka ce mu je mu sake kashe saniya. Da haka su sai suka fassara abin da ai hannun riga ne, wancan daban wannan daban, ba ma abin da ya haɗa su. To kuma kamar yadda na gaya mana, shi kuma Allah so yake nuna musu isar iko da matacce Allah zai rayar da matacce subhanahu wata'ala. Kala, sai Annabi Musa ya ce da su, a'udhu billahi an akuna min al-jahilin, Allah ya mun tsari kar in zamo cikin wawaye. Wawaye shine mutanen da za su ɗauki addini a matsayin abin wasa, abin izgili. Alladhina ittakhadhu dinahum lahawan wa la'iban wa gharratuhum alhayatud dunya. Sai Allah ya ce fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. A wata ayar ce wa dharul ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhum alhayatud dunya wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi' wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadh minha ulaika alladhina ursilu bima kasabu. Da haka Ubangiji subhanahu wataala bai yadda da wasa da addini. Wasa da addini jahilci ne, wasa da addini wauta ce, domin kalmar jahilina tana zuwa da ma'ana biyu, ko dai ma'anar mara ilimi, domin aiki ne na marasa ilimi, ko kuma da ilimin amma ba a aiki da shi, wannan kuma wauta kenan. Duk mutumin da kaga yana wasa da addini to ɗayan biyu ne, ko jahili ko kuma mai ilimin da baya aiki da iliminsa. Addini ba abin wasa ba ne ba. Allah ya faɗi kaza, ka mai da abin abin wasa, ka mai da shi abin dariya, ka mai da shi abin ba'a, to lallai ɗayan biyu, ko jahili ko kuma mai wargi, ma'ana wanda yake ga ilimin amma baya aiki da ilimin. Shine abin da Annabi Musa yake nufi, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Shi yasa malamai suka ce wannan ayar ta nuna baya halatta a wasan kwaikwayo mutum ya ce zai jawo aya ko zai jawo hadisi ana dariya ana wasa. Addinin musulunci ba abin wasa ba ne ba. Kuma wasa da addini sifa ce daga cikin sifofi manya-manya na munafurci, kuma munafurcin babban munafurci mai fitar da mutane daga musulunci. Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa game da munafukai, yahzaru almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzaru wa la in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna naqudu wa nal'ab. Sai Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru kad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke wasa? La ta'taziru, kar ku kawo wani excuse, ba excuse, ba hanzari. Kad kafartum ba'da imanikum, kun kafarta bayan imani. Ubangiji ya ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. To haka nan dukkan wata sifa ta addini kamar da ita abin wasa ko a fili ko a wasan kwaikwayo to haramun ne. Alqur'ani Allah bai saukar da shi dan wasan kwaikwayo ba. Alqur'ani Allah bai saukar da shi dan a karanta ai dariya ba. Alqur'ani littafi ne dan a karanta a samu tsoron Allah, a fahimci saƙon Allah, kuma a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahil. Sai suka ce me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu, sai suka ce, ud'u lana rabbaka, roƙan mana ubangijin naka, bisa dai ga ɗabi'an nan tasu ta rashin ladabi. Ba za ka taɓa jin sun ce ya Musa da ulana rabbana ba, sai dai rabbaka, kamar yadda suka ce ya Musa da ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Kamar yadda suka ce idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya isa ya nuna maka rashin ladabi na Yahudawa game da annabawansu, game da Allah ma gaba ɗaya, domin duk mutumin da ya wulaƙanta annabi, ai Allah ya wulaƙanta, domin annabin ɗan aiken Allah ne, shi ko ɗan aike yana da alfarma wanda ya aiko shi. In ka wulaƙanta ɗan aike, to yana nuna wanda ya aiko shi bai da kima a wajenka. Za ka sau da dama za ka ji in za su yi magana da Annabi Musa, ko dai su kira shi da sunansa ƙarara, ƙalu ya Musa, ƙalu ya Musa, a wajaje da dama, an gane ko? To haka nan ko kuma ka ji sun ce rabbaka, ubangijin naka, banda su a ciki, su ware kansu. To da ka ƙalu, sai suka ce ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana ubangijin naka, yubayyin lana ma hiya, yayi mana bayani wace iriyar saniya ce, ya shekarunta suke, sannan kuma yaya kamanninta suke. Lafazin mahiya zai iya ɗaukar ma'anoni guda biyu. Yana daga cikin balaga alƙur'ani ya kawo kalma ɗaya mai harshen damo, kuma da kansa ya zo ya tantance maka me yake nufi da ita. Lafazin mahiya a nan zai iya ɗaukar shekarun saniyar ake nufi, ba wai kamanninta ba na halitta, shekarunta. Shin saniyar nan yarinya ce ko matashiya ce ko tsohuwa ce? Zai kuma iya ɗaukar ma'anar shin saniyan nan ta kiwo ce ko ta aiki ce ko kuma wacce take ba a komai da ita ce. To da ka lafazin mahiya duk zai ɗauki wannan. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki ne da zai zo a nan gaba, yas'alunaka ma za yunfiqun. Kaga ma za yunfiquna suna tambayar ka me za su ciyar ko wa za su ciyar. Ma za din za ta iya ɗaukar me za a ciyar, za ta iya ɗaukar wa za a ciyar. To amma Qur'ani sai ya bambance, a wani waje ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sai Allah ya ce qulil afu, suna tambayar ka me za su ciyar, ka ce abin da ya karu akan buƙata. Amma a wani wajen wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin, ya ta har zuwa ƙarshe. Kaga ma za ta ɗauki me, ta ɗauki wa. To haka nan mahiya ta ɗauki shekarar ta nawa ko kuma ya kamanninta suke. To a nan sai Qur'ani ya fayyace tambayar mahiya suna nufin shekarunta nawa. A gaba kuma zai zo mahiya yaya kamanninta suke. Da ka ud'u lana rabbaka, roƙan mana ubangijin naka, tambayan mana shi, yubayyin lana, ya mana bayani mahiya yaya shekarunta suke. Kala, sai Annabi Musa ya ce innahu yaqulu, ubangijin nawa ya ce innaha baqaratun, ita saniyar da za ku yanka saniya ce la faridun, ba yarinya ba, ba tsohuwa ba, wala bikirun, kuma ba yarinya ba, ma'ana ba tsohuwa wacce ta takwarkwashe ba, ba kuma yarinya wacce bata tasa ba. Awanun baina zalika, matsakaiciya tsakankanin haka, ma'ana matashiya kenan, ba tsohuwa ba, ba kuma karama ba. To kaga yanzu sun koma suna yin tambaya ta zakule zakule, ta kakani aka haife ka, a madadin kamar yadda muka faɗa a farko, da a ce sun yanka kowace saniya da shi kenan, amma sai suka ki, sai suka koma tambayar wace iriyar saniya ce, ya kamanninta yake, ya shekarunta suke, wani aiki take yi. Shi kenan Allah shi kuma sai ya ci gaba da ɗora musu. Za ku ji Allah zai ta ɗora musu kamanni masu wahalar samu, saboda me? Sun nemi su wahal da kansu, shikenan sai Allah ya wahalar da su. Da haka Ubangiji ya ce awanun baina zalika, ita saniyar matsakaiciya ce tsakankanin haka, ma'ana ita ba tsohuwa bace kuma ita ba yarinya bace ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce faf'alu ma tumaruna, ku je ku aiwatar da abin da aka samu. Wasu malaman suka ce faf'alu ma tumaruna magana Annabi Musa ce, ma'ana yana shawartar su ga abin da Allah ya ce kuma ku je ku yi mana. To shin za su yi? Sai suka ce ne
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu, sai suka sake cewa, ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana ubangijin naka, yubayyin lana ma launuha, ya gaya mana kuma yaya launin ta yake, ma'ana wace iriyar kala ce, farar saniya ce, baƙar saniya ce, a'a mai ruwan ƙasa ce, shin wace dai kala ce, mai roɗi-roɗi ce? Tambayan mana ubangijin naka ya gaya mana kalarta. Kala, sai Annabi Musa ya ce, innahu yaqulu, shi Allah ya ce in ce da ku, innaha baqaratun, saniyar da za ku yanka saniya ce, safra'u, rawaya, mai ruwan kwai, yalwa, faqi'ul launuha, kuma launin nata ya turu sosai. An gane ko? Domin dukkan wata kala zaka ga tana da nau'i iri biyu, akwai wacce ta turu sosai, akwai wacce take bata turu sosai ba. Shine wanda ake cewa wanda ya ciza da wanda bai ciza ba. Shine idan fari ne sai a ce fari tas ko da fari ne fat, fari tas mai kyau, fat wanda ya ciza mara kyau. In kore ne sai a ce kore shar, kore fatau, ja jir, ja me jajir da kuma jami. To kowace kalma tana da irin, kowace kala tana da irin wannan, akwai baki sidik, akwai bakin kirin. To da ita wannan yalwa ce kuma yalan ya turu sosai, shine ma'anar faqi'ul launuha. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da faqi'ul launuha, ya ce abin nufi wacce kalar ta cija sosai, ai shadidatu sufrati, mai tsananin yalo din da rawaya. To irin wannan saniyar malamai suka ce a wannan lokacin a duniya ƙwaya ɗaya ce tak, duk duniya babu ita sai a wajen mutum ɗaya. To Allah ya san daman babu ita domin shi ne mai halittar, a waje ɗaya ya yi ta ya ba wani mutum ɗaya. To kaga duk abin da aka ce duk duniya ƙwaya ɗaya ne, ai zai yi tsada, domin in kowa yana so to fa kowa sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen sa kuɗi ya siya, shi kuma mai kayan a lokacin sai abin da ya ga dama, sai farashin da ya so ya yanka. To shine malamai suka ce yadda abin yake shine ita saniyar mai yalwan kala a lokacin tana nan ƙwaya ɗaya ce a duniya, amma wani yaro ne yake mallakarta a cikin Banu Isra'ilawa, shi kuma yaron mai biyayya ne ga mahaifiyarsa. To sai Allah yake so ya yi masa albarka sakamakon bin mahaifiyarsa da yake yi. To shine sai Allah ya saito masa yadda zai samu arziki sakamakon biyayya ga uwa a cikin sauƙi. Da haka Allah ya ce wannan saniyar yalwa ce, shikenan sai suka bazama neman yalwar saniya, ba su same ta a ko'ina ba sai a wajen wannan yaro. Suka ce to me farashinta? Kuma yanzu fa a duniya ba su isa su yi ribar ba su je su yanka wata kala, yanzu fa dole sai yalwa, dole sai yalwa. Suka ce to nawa za ka siyar mana? Ya ce ai ni ba za a yi ciniki ba, cinikin kawai shine ku yadda ku je ku yanka saniya, in an yanka ta a feɗe ta, a zo fatar a baje ta, ai ta danna zinare a ciki, ai ta dannawa yadda fatar ta cika ta makara da zinare, to shine farashin. Kun yadda? Suka ce to ya muka iya, ai dole. Wannan kuma yana nuna mana albarkar bin iyaye, a nan ake samun arziki, a nan ake samun arziki. Duk mutumin da ya bi iyayensa zai yi arziki. Kuma mu gane akwai bambanci tsakanin kuɗi da arziki. Za ka iya wulaƙanta iyayenka kai kuɗi, amma ba za ka yi arziki ba. Dan masanin Kano, Allah ya ji kansa da rahama, yana faɗar wannan kalmomin cikin salon zance, ya ce kuɗi ya mutu, arziki ya tafi ya bar kuɗi. Yanzu kan mutane suna da kuɗi amma masu arziki kaɗan ne a cikinsu. Kamar yadda yakan ce mulki ya tafi ya bar ni, ya bar sarauta, yanzu kan akwai hawa dokuna, kai yanzu har da jiniya ma, har da jiragen sama, amma ba mulki. A da masu mulki, sarki ƙwaya ɗaya shi yake sarrafa daula, kuma in ya faɗi magana ba wanda ya isa ce a'a. A da saboda tasirin masu mulki, akwai laifin da in kai kawai gaban sarki za a kawo ka ya ce Allah ya tsine ma, an gama. Idan aka ce sarki ya ce Allah ya tsine wa ne, ba za fa auri zuri'arsa ba, dole sai ya bar garin. An rinƙa musu gori kenan, ai sarki ya tsine musu. Amma yanzu Allah ma ya tsine ma bai damu ba, ballanta na sarki. Wannan shine hikimar zancen. Allah zai maka arziki, ya sa ka rayu cikin mutunci, ya sa ka rayu cikin walwala, ya sa ka rayu cikin wadatar zuci, ya sa duk wani abu da kake buƙata na rayuwa bai fi ƙarfinka ba, ka fi ƙarfinsa, kuma kana zaune da mutane lafiya. To wannan shine arziki. Amma Allah ya tara maka kuɗi ya ƙwace maka kwanciyar hankali, ya tara maka kuɗi ya sa ƴaƴanka ba so suke ka mutu, Allah suke ka mutu dan dai su ci kuɗin. Matarka ta kai sunanka wajen boka dan ai ma tsafi, ɗanka, ma'aikacinka a ofis, mai buɗe ma ƙofar mota, kowa tsafi yake maka. To dan Allah ina kwanciyar hankali ana? Mutanen da su ya kamata su kare maka damuwa, amma su suke ƙara maka damuwa. In Allah ya ga dama ya jarabce ka da wani bala'i na wata cuta, ya zama duk Allah ya mai da kai gandun daji, sai dai ka ci ganye. Kullum an haɗa ka da cin ganye, ka zama abokin zomo. A ce kaza in za ka ci sai ka cire mata fata, to kaza ba fata da me bambancin ta da dusa? Ai dusa ce kaza kaza. To Allah madaukakin sarki ba irin abin da bai iya ba. Sirrin arzikin dan adam shine biyayya ga iyayensa. Shi yasa Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah ya umarce ni da uwata, bai sa ni in zamo kangararre matsiyaci ba. Malamai suka ce domin tushen tsiya saba wa iyaye, tushen arziki bin iyaye. Shi yasa a kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam akwai abubuwa da yawa na biyayya ga iyaye, saboda banu Isra'ila yana daga cikin abin da suka kangare wa Allah da shi saba wa iyaye, har yanzu kuma suna kan wannan kadam. Shi yasa zaka ga suna ta fito da dokoki na hasada da suke wa musulmi dan su samu mu daina bin iyayenmu, dan sun gano sirrin zaman mu lafiya da duk wata kitimurmura da suka kullo mana muke tsallakewa na daga cikin ƴaƴa suna bin iyaye. Amma su a can ƙasashen su ba su da wannan arzikin, ba su da wannan albarka. Da idan uwarsa ta girma sai ya kai ta gidan gajiyayyu, shikenan ta gaji, ba shi ba ita. Da ya zagi uwarsa, idan uwa ta yi wa ɗanta faɗa ko uba ya wa ɗa faɗa, ya kai su kotu a raba su, a ja kunnen su. Akwai wani abokina a Ingila yake karatu, yake aiki, amma da 'ya'yansa sun fara tashi sai ya dawo da su Najeriya. Na ce kai 'yan Najeriya suna ƙoƙarin zuwa Ingila, kai kana dawo da naka? Ya malam, nan garin ba garin zama da 'ya'ya ba ne. Kullum bibiyan mu ƴaƴan mu ake a makaranta, babanka ya zage ka, babanka ya maka faɗa, saboda tsaban neman shari. Da ka ce babanka ya ma faɗa, sai jiniya ta zo wi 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 wi, sai a ce to an raba ku. To ina rayuwa za ta yi albarka ka rabu da iyayenka, wanda za su ce Allah ya ma albarka, wanda ko ba su ce ba in kai Allah zai ma albarka. To shi yasa a cikin kissar Annabi Musa akwai maganganu da yawa akan biyayya ga iyaye, biyayya ga iyaye. To shi wannan yaro wanda yake da wannan yalwar saniya mai biyayya ne ga iyayensa, ɗaya ne cikin dubu na banu Isra'ilawa wanda mafi yawancinsu ba sa bin iyayensu. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya so ya masa sakamako na tukwicin alkhairi bisa ga wannan biyayya da yake wa uwarsa, da haka sai ya bashi wani abin da duk duniya a lokacin ana buƙatar abin, kuma sai yadda yayi za a yi, duk farashin da ya yanka dole a biya, duk yadda ya ce a yi masa haka za a yi masa. Da haka a cikin wannan malamai suka ce akwai albarka da kuma rahama da jin kai da Allah ya so ga wannan ɗa. Da haka Ubangiji ya ce safra'u faqi'un launuha, lallai saniyan nan koriya ce kuma ko yalwa ce, kuma yalan nata ya turu sosai. To sannan kalmar safara'u za ka ga mu a ƙasar Hausa muna sa shi a matsayin suna wanda launi ne, launi ne ala wazani fa'ala'u. Su a larabci akwai sifar da ake kamanta namiji da ita, akwai sifar da ake kamanta mace da ita. Kamar ka ga mu ma a Hausa in fari ne namiji zaka ce fari, in mace ce kuma ka ce me fara. To haka larabawa idan namiji ko in kala namiji ce koriya, to kaga za su ce akbar, an gane ko? Idan mace ce sai a ce khadra'a. Idan yalwa kala ce ta namiji sai a ce asfar, in mace ce sai a ce safara'u. Kamar ahmar hamra'u, abyad bayda'u. To wannan shine. Da haka safara'u launi ne na kala, amma ba laifi ba ne in an sa shi a matsayin suna, kamar hamra'u, kamar sauda'u.
بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Kalu sai suka ce ud'u lana rabbaka, to tambayan mana ubangijin naka, yubayyin lana, ya sake mana bayani, mahiya, yaya aikinta ko yaya kamanninta na aiki. Can kamanninta ne na halitta, To kuma wani aiki take yi dan mu yi saurin ganewa? To kaga kamar yadda muka ce mahiya a can tana maganar shekaru, mahiya kuma a nan tana maganar yanayin aikin da ita saniyar take. Domin cikin dabbobi kamar yadda muka sani akwai waɗanda kawai kiwata su ake yi, ba a ɗora musu kaya, ba a hawan su, ba a yin wani aiki da su. Akwai kuma wanda zaka ga suna kiwo, su za su fita da kansu a je da su daji su ci abinci a dawo da su gida. Akwai kuma wanda a gida aka turke su sai dai a kawo musu abincin. To da haka dai suka ce ud'u lana rabbaka, ka tambaya mana ubangijin naka, yubayyin lana ma hiya, yaya take, shin ta kiwo ce ko kuma ta noma ce ko kuma wacce aka turke ta a gida ce ake kawo mata abinci. Kala sai Annabi Musa ya ce innahu yaqulu, Ubangiji suka ce kai innal baqara tashabaha alaina, domin shanu sun rikitar da mu, sun mana kamanceceniya da yawa. Kalmar baqara jam'i ne na baqarata. A baya za ku ga ana cewa baqarata baqarata da ta'un, amma a nan sai aka ce baqara sai aka cire ta'un, saboda a larabci bambancin plural da singular a kalmar baqara shine kawai a cire ta'un din. Idan aka ce baqaratu to ƙwaya ɗaya kenan, baqaru kuma da yawa, kamar namlu tururuwai da yawa, namlatu tururuwa ɗaya, kamar nahalu kudajen zuma da yawa, nahalatu kudan zuma ɗaya. Irin wannan shi ake kira da ismul jinsil jama'i a larabci. Duk sunan da bambancin mai yawa da ɗaya shine ta'u marbuta fi akhirih, takuri ta ɗaurariya a ƙarshe. To daka wannan kamar shajaratu ne da shajaru. Daka a nan an ce innal baqara, shanu da yawa, tashabaha alaina, sun rikitar da mu, mun kasa gane wacce Allah yake nufi. Ya dai gaya mana shekaru, ya gaya mana launi, to amma cikin shekarun da launin za kuma iya samun wasu suna kiwo, wasu kuma an turke su a gida, waɗansu kuma ana aikin noma da su. To a sake tantance mana wacce ce daga ciki. Wa inna insha Allahu lamutaduna, kuma in Allah ya damu za mu kai ga gaci sai mun gano wacce aka gaya mana din. To wannan cewa insha Allah da suka faɗa, malamai suka ce shine abin da yasa Allah ya bar su suka yi. Da ba su ce insha Allah ba, to Allah sai yayi ta sa musu ƙa'idoji, yayi ta sa musu sharuɗa, yayi ta sa musu kamannin da ma ba za a samu ba. To amma yanzu kamar sun ɗan yi saranda ne a fakaice, wa inna insha Allah. To kuma wannan yake nuna hatta su ma a shari'ar su akwai shari'ar istisna'i, shine in za ka yi abu ka ce insha Allah. A shari'ar Annabi Musa akwai wannan. Da ka su ma in za su yi abu suna cewa insha Allah, mu ma in za mu ce insha Allah. Mu ma Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa ay yasha Allah. Wa dhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Daka wa inna insha Allah lamutaduna, kuma mu da yaddar Allah za mu kai ga gaci sai mun gano ita wannan saniya. Kala sai Annabi Musa ya ce innahu yaqulu, Allah ya ce innaha baqaratun, ita saniyar saniya ce, la zalulun, ba wacce take noma ba, ai la muzallalatun, ba wacce aka gajiyar da ita ta hanyar daura mata garmar shanu ba ko daura mata guga don jawo ruwa ba. Ma'ana dai ita saniya ce wacce ba ta aiki ba, ba a aiki da ita. La zalulun tuthiru al-arba, tuthiru al-arba sai dai tana noma, wala tasqil harfa, amma ba ta ban ruwa. An gane ko? Da haka malamai suka ce ga kamanninta ta fuskar aiki, tuthirul arda tana noma, wala taskil harfa, amma ba ta ban ruwa, ma'ana ba a shayar da gona da ita. Musallamatul lafiya tafiya, sannan lafiyayya ce, ba kuma da sofa, ba ta da wani sofa ne a jikinta. Kalmar musallama ma'ana ba wata gaba da ta samu matsala a jikinta, domin galibin dabbobin da ake aiki da su to za ka samu wata ko kunnanta ya yanke, wata ko ta ji rauni a kafa, wata ko tana ɗingishi, wata ko ta jelarta ta yanke. To ita wannan musallamatun duk gabbanta lafiyar su lau, sannan kuma lashi ya tafi ha, babu wata kala a jikinta wacce ba yalo ɗin ba, ba ta da wani sofa ne, ba ta da wani ƙwarzani. Domin su ma dabbobin da ake kiwo da su, wata za ka ga inda aka ɗaura mata garmai ya ci jikinta, da ka ya ɗaɗe mata fata, to ita duk bata samu wannan matsalolin ba. Shine musallamatun lashi ya tafiha. Qalu la'ana ji'ta bil haqq, qalu sai suka ce da Annabi Musa al'ana ji'ta bil haqq, sai yanzu fa ka gaya mana gaskiya. To kaga ko a cikin wannan magana ai akwai rashin mutunci ma, da duk abin da yake faɗa a baya ƙarya yake yi. Al'ana ji'ta bil haqq, Musa sai yanzu ka faɗi gaskiya. To shine Allah ya ce fa zabahuha, a ƙarshe dai sun yanka, wa ma kadu yaf'alun, kamar ba za su yi ba, domin hanyar da suka ɗauka kamar ba za su yi ba.
To amma an yi da ƙyar da su goshi, sakamakon sun yi istisna'i, sun ce insha Allahu wa inna insha Allahu la muhtadun. To da haka wannan shine kamar ƙarshen kissa. To amma saboda lokaci ya ja sai mu tsaya. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu yi ɗauraya mu karanta kissar duk da ƙarshen ta ne, amma kuma ya zama cewa shine farkon zancen kamar yadda muka faɗa tun a farkon karatu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.